A ƙarƙashin wannan huɗubar. Tsokacinmu shine game da wata magana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar a wannan satin. Kalmarsa ta farko cewa baya nadama ko kaɗan na janye tallafin man fetur. Duk kuma irin yadda talakawa da mutanen arewa suka shiga cikin bala'i da musiba, ya nuna babu tausayi da imani da jinƙai tsakaninsa da mutane. Ce haka baya nadama. Duk irin yadda mutane suka mutu, suka wahala, suka talauce, suke cikin halin kaka na kayi, ya ce shi baya nadama. Duk wannan tausaya masan da aka yi, aka zo aka yi Muslim Muslim ticket, aka zo aka zaɓe shi har ya zama abin da ya zama yau. Wannan shine tukuicin amsar da yake ba wa talakawan Najeriya. Kalma ta biyu, ya ce haraji fa da ake ta magana, da ya zo zai budget ya faɗi wannan, ya ce daram dam ba wani wanda ya isa a Najeriya ya hana a tabbatar da wannan harajin. Da haka yana gaya wa duniya, yana gaya mutanen Najeriya, musamman 'yan arewa, duk irin wahala da halakar da za ku shiga, ba za mu janye ba sai mun kuntata muku. Raɗe raɗi ya nuna wayanda za su sa masa hannu daga cikin 'yan majalisu cewa wannan abin ya tabbata, ana raɗe raɗin za a ba wa kowane mutum in ya yarda ya sa hannu naira 1 biliyan naira, saboda dai a tabbatar talaka sai ya shiga masifa da tashin hankali. Raɗe raɗi ya nuna haka cewa ga abin da sai har ma ya ce dukkaninsu, na ga wannan bidiyon da ido na, cewa an ba wa kowa automatic ticket a cikinsu, kowa kawai zai koma kujerarsa in dai an biya masa wannan buƙatar. To abin da muke kira zuwa ga mutane da duk wanda yake arewacin Najeriya ya san haraji gwamnatin Lagos zai wa amfani. Babu ruwan haraji fa talakan arewa, kuma masifar arewa za ta fi cutarwa, bal ma arewa za ta cutar, talaucin mu zai karu a gare mu. Yanzu ma sace sace ba dare babu rana. In wannan matsalar ta haraji ya zo, masifa da bala'in da za ta ƙara aukuwa talauci sai ta linku da kaso 500 a cikin al'umma. Da haka wayannan jagorori namu masu wakiltar mu su sani naira biliyan 1 da za a ba su, wallahi ba ta isa ta kare su daga azabar Allah ranar gobe kiyama ba, kuma ba zai hana duk zunubin da Tinubu ya ɗauka ku kashe mu raba irin yadda ya baku tukuici na bala'i da masifa a nan duniyar ba. Sannan wannan shine hakikanin cin amanar da za ku wa yankinku da al'ummarku da kabilarku da yaran da kuka fito daga cikinsa. Idan ya tabbata dan kuna tsoron kar ya hana ku kujera ko ya baku matsala ne, kar ku manta cewa duk duniya babu mai ba da mulki sai Allah. Kar ku karyata wannan maganar da Allah ce: "Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha wa tuzillu man tasha." Allah ce: "Biyadikal khair." Daka duk duniya babu wanda zai baka mulki in ba Allah ba. Wannan automatic ticket din da Tinubu ya muku alƙawari ƙarya yake, baya hannunsa, yana hannun Allah. Shi ma babu tabbas in ya dore, in ya dore babu tabbas din ya rayu. Wannan abin da mutane suke rainawa, a jeho wa talakan Najeriya wannan masifa, a jeho wannan bala'i, talauci an kirkira na masifa ya addabi mutane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Najeriya an daɗe ana alƙawarin ƙarya, alƙawari huɗu kullum shine ake tun shekara 40 zuwa yau, shi ake wa talakan Najeriya, har yau bai cika ba. Za mu ba ku ruwa kyauta. A nan unguwar ma, kaga unguwa ce ta masu hali, ruwa ake siya. Sai wanda ya haka borehole, shi ma ruwan ya siya, dan sai ya tada inji ya ja ruwan. Alkawari na biyu, za mu ba ku wuta kyauta. Ina wutar take? Ba ranar da za mu yi sallah a nan ɗai ɗai in ba inji za mu biya kuɗin mu tayar mu sallah a wannan masallacin ba. Alkawari na uku shine ilimi zai yalwata, za a faɗa, ina ilimin yake? Alkawari na huɗu, maganar lafiya, ina lafiyar take? Ina asibitocin yake? Wannan yaudara ta yi yawa. To magana guda biyu ce. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda Allah ya ba jagorancin al'ummata sai ya sauƙaƙa mata, sai manzo Allah ya ce to Allah ka sauƙaƙa masa, ya ji kanta, Allah ka ji kansa. Manzo Allah ya ce wanda ya bawa Allah ya bawa jagorancin wannan al'ummar sai ya kuntata wa ita al'ummar, sai manzo Allah ya ce Allah ka kuntata masa. Da haka za mu yi addu'a: ya Allah, duk wanda ya kuntata wa talakan Najeriya, Allah ka kuntata masa, Allah ka daidaita rayuwarsa, Allah ka wulaƙanta gabansa da bayansa, Allah ka jarrabe shi da abin da ba zai iya ba. Allah, muna tawassali da soyayyar da muke wa Annabi Muhammad, Allah ka kawo mana shugabanni na gari, Allah ka kawo mana shugabanni adalai, masu mutunci, masu kunya, masu imani, masu tausayi, masu jin kai, masu tunani, masu basira, masu tsoron Allah, masu tunanin yau da gobe da za su haɗu da Allah ranar gobe kiyama. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانهِ حوزه الدين يا رب العالمين، وقوموا الى صلاتكم.